Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ummi Nuhu har dukan mahaifiyarta take yi, Ɗayyib Hassan ya sake buɗe wa Ummi Nuhu aiki. Game da lamarin Ummi Nuhu, tabbas akwai darasi da kuma wani karatu da aka daɗe ana biyawa da baki. Yanzu muke ganin shi a aikace. Domin ko kowa ya shaida, kuma ita ma ta amince cewa duk abin da take gani sakamakon wasu kurakurai ne da ta yi a baya. Wanda cikin kurakuran har wasu daga ƙawayenta sun fito suka bayyana har da rashin kyakkyawar alaƙa da iyayenta. Ko da dai wannan ikirari ya samu suka daga ɗaya daga cikin ƙawayen nata, wato Rashida Mai Sa'a, inda ta fito ta musanta, kana ta yi kashe-kashe da ƙawayen nasu da suka fara wannan shagube. Amma anan mun samu wani bawan Allah da ya fito ya feɗe biri har wutsiya kan alaƙar Ummi Nuhun da iyayenta, musamman mahaifiyarta, domin a cewa sa mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa. Mutumin mai suna Ɗaya Hassan, wanda ya bayyana kansa a matsayin abokin alaƙar 'yan fim sama da shekaru 25, ya bayyana ba komai ke bibiyar Ummi Nuhu ba sai bakin mahaifiyarta, inda ya bayyana hatsarin da ta yi ma kwanaki ya faru ne bayan sun yi sa'in sa da ummin da mahaifiyarta akan gwangwanin shinkafa, wanda har mahaifiyarta ta yi mata mugun furici, wanda kuma a gaban jaruma Farida Jalal aka yi, inji shi. A cewar sa fitar da ta yi a lokacin za su yi tafiya ne dama tare da Farida Jalal ɗin, shine ta yi hatsarin da har ta karya kafarta, wanda kuma tun daga nan abubuwa suka fara lalace mata. Ɗaya bai tsaya a nan ba, ya ba da labarin Hassan da ummin ta taɓa kwaɗa maman nata aka, wanda hakan ya sanadiyar da maman ta samu taɓin hankali. A ƙarshe ɗaya bai ba da shawara ba Ummi ya kamata a taimakawa ba, su Moɗa da Hajara Usman da Ladidi Fage su suke buƙatar taimako ba Ummi Nuhu ba.
Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So zan ɗan yi ta haliki akan waɗanda suke ta ainihin nuna alhininsu ko kuma damuwarsu ga wannan baiwar Allah da Hadiza Gabon a showroom ta fito duniya ta yi fira da ita, wanda ta nuna nadama akan abin da ya faru da ita, wato tana mai baƙin cikin abin da ta yi baya, tana nadama. Eh lallai duk ɗan adam, duk ɗa musulmi, bi ma'ana duk ɗan musulmi yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. So wannan abu yana da kyau a ce mu fahimci wani al'amari na duk abin da Allah ya riga ya rubuta ba wanda ya isa ya kauda shi. So Ummi Nuhu ta yi kuskure, iya kuskure, amma mu da bata fito ta bayyana ma duniya irin nadamar ta ba, to da ba za a ji bakinmu ba. Sanin daɗawa ne. Abin da nake nufi a nan shine duk ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika goma ba. Magana ta gaskiya, Ummi Nuhu ba wanda za ta fara roƙa gafara kamar mahaifiyarta. Duk wanda bai san Ummi ba, to ɗan saurare ni, zan mishi ɗan wani takadidi akan ainihin yanayin damuwar da ta shiga daidai gwargwado ita ta jawo kanta. Menene damuwar? Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa, manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru suka watsar da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wataala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi. Tun da kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwarzanta uwa sai da ya ambace ta so uku, to lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda ba ce. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamar ta.
Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita, kuma suna kan industry, suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara, ta samu suna kuma a rashin kunya. Su abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce, wallahi tana gidan miji, na san ba za ta iya fitowa ta ba da labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu ɗin da muka zama a industry tsawon daɗewa, ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi sa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gan mu ba. Ni kowa ƙarfin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane. To magana na gaskiya, Farida Jalal akwai lokacin ta taba biyo mata za su tafi Katsina. Akwai dai wani biki da ake ne za ta raka ta Katsina, ta zo gidansu, wanda ta samu ana ta cece kuce tsakanin mamanta da ita, wato Ummi Nuhu, suna sa'insa. Ta tsaya sai ta ga abin wani kuɗi ne ya haɗa su, ko akan ta ɗiba mata shinkafa gwangwani uku ta dafa. Haka Farida Jalal ta cire kuɗi ta ba mahaifiyar Ummi Nuhu, ta ce, "Mama, ki yi haƙuri dan Allah, sai mun dawo, ki yi haƙuri mama, dan Allah karki abin nan." Ta kama kuka, ta ma Ummi mummunan baki. Ta ce ma Farida Jalal, "Allah ya kare gabanki da bayanki, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, yarinyar nan ke kin cika yar halak." Wallahi ba su tafi Katsinan nan ba suka yi haɗarin mota. Ummi Nuhu ta zo ta kakkare kariya huɗu a kafanta, ko hannun dama ne ko hagu ne, Allahu alamu. To wannan abubuwa yana ƙara bamu wani signing ne na abin da yake faruwa da irin wannan abubuwan. Bayan ta shiga jinya, aka dinga karo karo ana so a taimake ta, sai magana idan ya zo, ai mamanta ta ma kaza, ta muta baki, sai wasu su janye. Ana ma taimako mutum da Allah. Ali Nuhu shaida ne, ya yi iya bakin kokarinta kan taimakon Ummi Nuhu, domin tana FKD kuma tana kamfaninsa, sai da ya mata albashi na dubu, ka duba tun a wancan zamanin, 100,000 ɗari duk wata ake bata. Amma saboda irin abubuwan da ta shiga da yanayin abubuwan ta sa kanta, da kanta ta zo ta watsa, ba za ta yi watsa da ita. Ina su Adamu Zango da suka bata tallafi, suka dinga ƙoƙarin su jawo hankalinta. Idan taimako ake nema, ai daga baya bayan nan ita kanta Hadiza Gabon nan ta taimake ta, ba inda ba a yi ba domin ta nutsu. Amma ina, sai da duniya ta zo ta mata rawar ahu, ta ɗaura aure da duniya, duniya ta kwance. To yanzu dole ta zo ta yi nadama. Kuma ina faɗan wannan magana ne, saƙon ne domin ya kai wa sauran ƙananan 'yan fim masu ci da kai, suna ganin sun kai. Mu muna nan a gefe muna kallon su. Ni ina ƙaunar su domin suna mutunta ni, ina daraja su. Duk wani ɗan fim wallahi inda ya shahara ya san da'a, ina mutunta su, ina daraja su. Amma abin da yake faruwa, mu a mazauninmu na waɗanda muke ba su shawarwari, dole mu ga abin da zai shiga ya fita ya jawo abin magana mu musu magana, ba wanda ya wuce kuskure. To tsakani har ga Allah, ni abin da nake so in nuna wa ainihin su Mai Shadda da wata yarinya waye Momee Gombe ne ko wace ce, suna so su taimaka ma wannan bayan Allah, wallahi ba ita ce abin taimako ba. Akwai Moda, Sani Moda, ya ba wa masana'antar ku gudunmawa 100%. Me yasa ba za a je a taimake shi ba? Kafofinsa guda biyu yanzu ga su an yanke su. Kwanakin bayan nan a Barau Dikko ana bikin Abdul M Sharif, aka kira ni aka ce ga halin da Moda ke ciki. Na tausaya, na je ma ban iya in gan shi ba. Tsakani har ga Allah, iyaka iya abin da zan iya yi na yi na ƙara gaba. A taimaki Sani Moda mana. Ina Ladidi Fage? Ga halin da Ladidi Fage take ciki. Ina su Hajara Usman? Duk suna neman taimako, suna neman agaji. Ga masu kamala wanda suka taimaki industry, suka bata gudunmuwa. Wallahi wannan sana'an wasu ne suke bata ta. Mu muna cikinta, duk da ba 'yan fim ba ne mu, amma mun san cewa sana'a ce mai tarin rufin asiri. Domin taron da nake da su, wasu na kwalkwala wani arzikin ta alfarmansu, sun kwalkwala arziki ta alfarmana. To saboda haka, tsakanin ga Allah, in taimako kuke dan Allah, kai Shadda, kai Shadda, ka je ka taimaki irin wa'annan mutane da lissafa maka a baya, ba Ummi ba da mamanta gashi nan ta bata cikin wani irin hali.
Kai, akwai lokacin da ummin ta yi sanadiyan taɓuwan hankalin mahaifiyarta, mai ta mata sandan da take dogarawa saboda ta kare, ta buga ma mamanta akai, har yau bata koma daidai ba. Ƙaryar banza, an zo ana mana wani magana, wallahi kun dinga kuka na banza da wofi kenan. Duk wanda take kuka tana nadama, ita ma na nadama take yi. Abinda ummin ta shiga, ita ma ta ɗauki wannan fagen. Gashi nan na kallon suna fitowa suna yin wani koke-koke na banza da wofi, koke-koke na banza da wofi. Dan ba inda za a yi kama irin wannan su Ummi Nuhu kuka, Allah ya sauke. Wallahi ni ba zan taɓa mata kuka ba, saboda uwa ba wasa bace. Na bar ku lafiya. Duk wanda na ɓata wa rai ya haƙuri, cikin fushi nake mai da wannan martanan. Shi kuma M Shadda lalle lalle karatun ta natsu, don wallahi sai ta watsa mashi ƙasa a ido. Mun ga ina su Alinu da suka taimake ta, da kansu suka gaji suka gudu. A taimaki wa'annan mutanen da na lissafa: Sani Moda, Hajara Usman, Ladidi Fage. Akwai wata baiwa Allah kwanan nan ta rasu, kansa ya same ta, ai ta shiga tsananin da ba a tunani. Masha Allah, nagode.
A yayin da ake magana ta Ummi Nuhu ta samu saɓani da iyayenta, 'yan social media sun yi wa Rukayya Dawayya bin diddigi, inda suka binciko wani bidiyon ta da take bada labarin yadda ta samu saɓani da 'yan uwanta akan fim. Ta je ta kama haya, mai gidan hayan yi mata wulakanci, wanda kuma ƙarshe sai da shi mai gidan haya yayi haya a nata gidan. Wanda masu yaɗa bidiyon ke zarginta da ashe ita ma tana da saɓani da nata iyayen kenan, tunda har tana 'yar Kano ta bar gidan iyayenta ta kama haya don ta yi abin da iyayenta ba ta so. Duk da dai ita a labarin bata ce iyayenta ba, 'yan uwanta ta ce.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna da lafiya. Kun san me? Wani labari na zo muku da shi mai matuƙar amfani, mai ma'ana, wanda ni akan kaina ya faru. Farko farkon da na fara fim, na fara samun matsala da yan uwana. Ƙarshe dai suka ce su ba sa son in yi fim. Ni kuma rashin jin magana, wata ƙawata sai ta ziga ni, ita ma tana fim, cewar kawai mu zo mu je mu kama gida. Sai ta fi ni shekaru, ta fi ni wayo. Na ce mata na yadda. Muka haɗa yan kuɗin mu ni da ita, muka ba wani yaro a Kannywood ya je mana garanto, aka kama mana gida. In gaya muku, sai ta kawo ta kanwar baba ta, muka zauna tare da ita a gidan. Ko kwana 3 ba mi ba, yan unguwa yara suka dinga cika a ƙofar gidan da suka gane cewa ni ce a cikin gidan, dan na yi fim an riga an san ni. Suna ta cika, dawayya dawayya. Mai gidan nan sai ya notice, saboda unguwar yake, wai me yasa gidan nan nasa ake taruwa ne? Suwa suka kama gidan? Sai aka ce ai yan wasan Hausa ne suka kama gidanka, kai garin ya ka ba su? In taƙaice muku zance, da asusuba mutumin nan ana asalatin sallah asuba ya zo ya kwankwasa gidan nan. Muna budewa, matan nan, kanwar matan nan da ƴaƴanta har da tsohon ciki, yan mana wulakance, mana korar kare, watso mana kayan mu, ya ce sai mun ban masa gida. Haka muka hakura muka ban masa gida. Ana ta cikin yanayin rayuwa, mun rasa yanda za mu yi, haka muka hakura muka bar mutumin nan gidansa. A takaicen taƙaice in gaya muku, ba a fi shekara 3 ba al'amura suka warware. Allah ya kawo fatahi daga kofofinsa na arziki. Kun san shi arziki na Allah ne, kuma arziki Allah yana bawa wanda yake so da wanda baya so arziki. So saboda haka mutum karimi, mutumin kirki shine wanda Allah yake so, amma shi mai arziki Allah zai iya ba wanda yake so da wanda baya so. Saboda haka ina gaya muku, ba a je da nisa ba, bayan al'amura sun kankama, na yi gidan kaina, na samu dan jari na da sauransu. Kawai sai wani dan uwana ya zo min tallan wani gidansa a dai Kano a unguwa uku, ce dan Allah in zo in sai gidansa, yana cikin matsala kaza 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 kaza, kawai dai in dai siya. Na ce to, ya ce shi kawai taimakon da zan mai kenan. Ƙarshe dai na sai gidan. Sai na ce to a ce yan haya gidan su tashi, na ba su notice saboda zan yi gyaran gidan. Kawai in gaya muku, wata rana ina bacci, na da daga umara da sassafe, sai aka ce ai wani mutum yana ta zuwa nema na tun bana nan, wai ai shine masu hayar wancan gidan, suna neman alfarmar, an ce lalle lalle na ce su tashi, su kuma wallahi ba su da kuɗin da za su kama wani gida, in taimaka in musu rai. Kawai sai na ce a ce mutumin nan ya shigo. An ce shi da matarsa har da 'ya'yansa. Kun san waye ya shigo? Wannan mutumin da ya taɓa min wannan korar karen a wannan gidan nashi na sharaɗa. Ina kallon shi sai na gane shi. Na ce malam, ba kai ne a sharaɗa kaza? Na ba shi labari. Ya ce min ni ne. Na ce to ni ce wacce ka taɓa yi korar kare ka ce 'yar wasan Hausa. Ya fara kuka zai ban haƙuri. Na ce kar kai kuka, ba komai, na yafi maka. Ka ga dai ishara tun a duniya, yanzu ga ka kai ne kake neman arzikin alfarmar arzikin ka zauna a gidana, kai ko kuɗin hayin ma baka da shi. Na ce masa je ka ci gaba da zama har iya rayuwarka. Ina baku wannan labarin, har yanzu mutumin nan yana wannan gidan, kuma in bai fi shekaru kaɗan ba bai fara biyan kuɗin haya ba, saboda gidan gaskiya ba wani babban gida bane. To rayuwa kenan, ba a yi wa mutane gorin arziki. Shi arziki na Allah ne. Saboda haka ku daina gorin arziki, ku daina ƙaryar arziki. Arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Allah ya samu dace.
Daga ɓangaren Ummi Nuhu kuwa, ta sake zantawa da kafar BBC Hausa, inda ta ƙara bayyana da damarta gami da nuna godiyarta na yadda aka nuna mata ƙauna, Wanda ce wata da ta san haka ake santa, da ba ta yi ƙasa gwiwa wajen fitowa ta bayyana wa duniya halin da take ciki ba.
Ba na son kowa in
Tsakiyan yi da ni, mutane na tsakiyan yi da ni, sai Allah ya saukar min da wata lalura. Na yi hatsari, na karya a wannan kafan, karya huɗu.